إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, al'ummar musulmi da kuma ɗaliban wannan makarantar, muna ma junanmu nasiha tare da kuma jaje tare da kuma ta'aziyya na rasuwar ɗaya daga cikin shugabannin al'umma, musamman jihar Kaduna, musamman nan Zaria, na rasuwar Dr. Alhaji Shehu Idris, sarkin garin Zazzau. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, ya gafarta masa, ya kyautata kuma tamu ƙarshen. Idan mutuwar mu ta zo, Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu cika da kalmatu shahada. To mutuwa aba ce babba, aba ce mai girma, ba wanda ya santa sai wanda ta riska jama'a. Duk wanda mutum zai baka labarin mutuwa, zai baka ita ne a ilimance. Wanda ya mutu shi ya san mutuwa a aikace jama'a. Duk yadda kake tunani kuma ta wuce nan. Al'ummar musulmi, duk lokacin da kuka wayi gari kuka ga wani daga cikinku, musamman wanda yake shugaba, musamman wanda ake ganin ana kyautata masa zato, to idan ya mutu, kamar a ce wani ɗaki ne kamar wannan gurin da muke karatu, kun gane, sai a ce an cire kusa, gurin zai rinka mai tangal-tangal. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin jarabawar mutuwar shi. Mu al'ummar Zazzau muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin jarabawar fitinar za ta biyo baya kuma ta mutuwarsa. Dan fitina ta farko da muka fuskanta shine ta mutuwarsa. Masu waɗa Allah ku daina waya a cikin aji, ko a daina a sa waya a silent. Da farko mutuwar shi jarabta ce a wurinmu. Jarabta ta biyu kuma shugabancin waye zai mai gurbin shi. Duk da in Allah ya yarda mu al'ummar jihar Kaduna ba za mu yi wauta irin yadda waɗansu garuruwan suke yi ba, cewar in an naɗa musu wani shugaba su fito su yi zanga-zanga ko su yi kone-kone. Mu al'ummar garin Zazzau mutane ne wanda suke da ilimin boko gwargwado, suke da ilimin addini gwargwado, kuma suke da bin shugabanci gwargwado. Kuma mun yi imani da Allah madaukakin sarki shi ke naɗa wanda yake so akan kujerar mulki a lokacin da yake so, kuma in ya ga dama ya sauke shi me a lokacin da yake so. To jama'a, yanzu fitina ta biyo ba shine waye zai hau kujerar. Tun daga lokacin da aka ce an ba da sanarwar mutuwarsa, to tun daga lokacin kuma masu son sarautar da wanda ake so su hau sarautar, yanzu tunaninsu ba mutuwarsa ba, tunaninsa kujerar. Akwai wanda zai iya kashe miliyan 300 don a bashi kujerar. Akwai wanda zai iya yarda dukiyarsa ta kare don a bashi kujerar. Jama'a ko kun gane? Yanzu kuma kowa daga cikin mu al'ummar jihar Kaduna akwai wanda suke so. Idan ka social media za ka fara gani a sawo wasu su rubuto iyan Zazzau, wasu su rubuto Yariman Zazzau Alhaji Amadu Jafaru, wasu su rubuto waye dan Bamalli ne ko waye za dan gidan magajin gari, wasu su rubuto dan gidan sarkin Zazzau din. Kowa yana magana akan wanda yake goyon baya. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, ya Ubangiji da siffofinka maɗaukaka, Ubangiji subhanahu wata'ala ka baiwa wanda zai mana adalci, ka baiwa wanda zai tausaya mana. Ubangiji muna roƙonka ka ba mu wanda zai zama wakilin addini ne ba kansa yake wakilta ba akan kujerarsu. Kuma ƴan uwa musulmi, ku ji wannan bayanin da kyau, ku ƙara samun imani ingantacce. Lokaci ya yi da ya kamata kowa ya ƙara gyara kusancin shi da Allah. Akwai waɗansu ababen dubawa kamar haka. Duk inda ka kai, to akwai wanda ya gabace ka da ya mutu. Jama'a ko kun gane? Duk inda ka kai ga mulki, kana jin mulki ne, mulki ne ya kai maka, kai kana kan kujerar mulki ka fi ƙarfin kowa, to akwai wanda ya fi ka mulki da ya mutu. Don mulkin ka ba za ka kai Fir'auna ba, wanda shi karewa ma kujerar Allah ya hau ya ce shi Allah ne, ya ce wa ana rabbukumul a'ala. Kujerar allantakar, kujerar da babu irin ta, kujerar da ba wanda ya sai tunkare ta, barantana hauta ya karɓa ya ce tashi ce.
Duk mulkin ka da ƙarfin mulkin ka baka kai shi ba, kuma ya mutu ko bai mutu ba? Allah ya bar gawarsa don ta zama izina wa mutane. Har yanzu in ka je inda gawarsa take, za a nuna ma gawarsa an buɗe gurin tarihi. Jama'a, ko kun gane? Mutumin da ya yi wuta shi ma ya yi aljanna, don ya ce maka, don ya tabbata maka da shi ma Allah ne. Sai da ya gidan wuta ya yi gidan aljanna a nan duniya. Yasa aka yi gida ƙatoto, aka sanya itatuwa manya-manya, aka hura wuta, aka ruruta ta. Da ka ɓata masa da sai ya ce wannan ku kashe shi, kuma na a kai shi gidan wuta, ga gidan wuta shi can. Yasa aka yi gidan aljanna shi shi ma. Yasa aka yi gida, aka kewaye shi, aka shuka dukkan nau'in kaya na marmari da jin daɗi. Aka samu 'yan mata lafiyayyu kyawawa, su ma aka kai su gidan, su ne 'yan matan aljannan shi. Idan kai abin da ya burge shi sai ya ce ku ɗauke shi ku kai shi aljanna ta. 'Yan matan da sun fara tsufa sai a canza su a kai waɗansu. Kaga duk mulkin ka ba kai wannan ba, kuma ya tafi. Jama'a, ko kun gane? Duk inda ka kai ga inda kake, to akwai wanda ya kai matakin da kake kuma ya tafi, kuma kai ma sai ka tafi. Haka nan idan kuɗi kake ji, akwai wanda sun fi ka kuɗaɗe, wanda kai a kuɗinka bai isa siyo gishiri ba a wurinsu. Nasu ƙaruna suke. Duk inda ka kai ga kuɗi sai ka samu akwai wanda ya fi ka kuɗi, ya yi me? Ya mutu, ya bar su. Kuma ina ce ba daɗewa a ƙasar nan akwai wanda ya rasu bai fi wata 4 ko 6, aka ce a mutuwarsa ya bar kuɗi akalla sun kai naira tiriliyan 11. Tsabar kuɗi sun kai tiriliyan 11, tiriliyan 11. Ya linka, ya fi bajet ɗin Najeriya kusan, ya linka bajet ɗin Najeriya kusan su uku ma a gwamnatin dacin da suke gabata. Wannan gwamnatin da aka ce ta yi bajet ɗin da ba ta irin shi ba, shine na tiriliyan nawa, 7 ne ko 8 ne? To ya bar tiriliyan 11. A ɗauko tiriliyan 11, kai ba fa ana muku maganar biliyan 11 ba ne, ba fa ana muku maganar miliyan 11 ba ne, tiriliyan 11. Da za a ɗauko ta a ƙasa 'yan Najeriya kusan kowa ya tashi da kusan miliyan 100 100. Kuɗin da yawa ba kaɗan ba ne. Duk wani ma'aikacin ƙasar nan a ce a zo a raba masa wannan kuɗin, za ku sha mamakin kuɗaɗen da za su tashi da shi. Ya mutu kuma ‘ya'yansa kuma kwata-kwata an ce guda uku ne kaɗai ya mutu ya bari, guda uku kaɗai. Jama'a, ko kun gane? Akwai wani shugaba da ya taɓa mutuwa a nan ƙasar, an ce ya taɓa kwasar kuɗin ƙasar ya kai su wasu ƙasashen ajiya. Har yanzu duk gwamnatin da ta sai ta je ta karɓo wannan kuɗaɗen saboda yawansu, kuma baya nan. Jama'a, ko kun gane? So duk yadda ka kai akwai wanda ya gabace ka jama'a. In kuɗi kake ji, akwai wanda ya fi ka kuɗi kuma sai dai tunkuyi ƙasar. Idan tsagwaron ilimi kake ji, idan tsagwaron ilimi kake ji, wane ne malamin kowa? Annabi Muhammad. Komai ta gare shi ake zuƙuwa ko? Jama'a, kun gane? Wanda ya fi kowa daraja a ittifaqin mu musulmi, ya fi kowa daraja, ya fi kowa kusanci da Allah a duniya. Ko da ko mutumin nan annabi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shi girman matsayi a wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya fi so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi daraja a cikin halittar da Allah ya yi a doron ƙasar nan ta ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ina? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mayar da shi zuwa gare shi, ya karɓi rayuwarsa. Idan ilimi kake ji, malaman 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 ka suna ina? Baya hana mutuwa shi ma ilimin. Duk inda kai ga jinka da ka kai wane ne, sai ka tunkuyi ƙasa dole. Idan kana ji da tsagwaron jahilci ne, akwai su suna nan, akwai su suna nan, tsagwararrun jahilai, typical one. Nasu Abu Lahab suke ne, nasu Abu Jahal suke ne. Da ba ko kun gane? Ina manya-manyan kafirai waɗanda suka kafircewa Allah maɗaukakin sarki, suka yi maganganu na wauta da jahilci da ta'addanci, duka suna ina? Sun mutu. Jama'a, kuna ji na? Idan lafiya kake ji da ita, a wata ruwayar an ce Fir'auna sai da shekara 80 ko atishawa bai taɓa yi ba. So tsabar lafiya shekara 80, wannan a 80 ɗin ko atishawa bai taɓa yi ba. Ba na ga maka wani shekarun da ya a duniya ba ne, shekarun da ya a duniya ɗaruruwa ne. So duk yadda kake jin ka, akwai wanda ya gabace ka.
Abu ɗaya ya rage ma kawai ka hanga ka hango cewa yadda wani nan ya tafi sai ka tafi. To me kai na tunkarar waccan kalubalen da yake gabanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu ta hanya mummuna, hanyar da ta kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, bayan an ɗauke shi an sa shi a cikin kabarinsa zai yi wata rayuwa. Damar rayuwa guda biyu ce, akwai barzakhiyya, akwai rayuwa wannan dunawiyya wadda za ka yi ta a nan duniya, akwai rayuwa da za ka yi ta cikin kabarinka ce. Idan ka mutu aka ɗauke ka aka finciki ranka aka yi sama da shi, za a kai shi zuwa ga inda ake kai rayuka a aji. Idan aka kai shi can, nan mutane suna nan suna 'yan koke-kokensu da 'yan goge-gogensu da 'yan wanke-wankenka, a sa ka a makara, a je an sa ka a cikin kabarin, kuma sai Allah maɗaukakin sarki sai a dawo da ran. A nan ne manzon Allah sarki cewa in an dawo da ran, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai ka ji tafiyar wanda suka kawo ka suna komawa. A lokacin da suke binne ka, lokacin duk baka sani ba. Sai an gama binne kan, sai a ce a dawo da ran. Ana dawo da ran sai ka ji ga mutane suna ta juyawa suna ta tafiya. Nan ne fa za a zo a maka tambayoyin da baka da larabcin da zaka yi amsa su in baka mutu da imani ba. Nan ne za a maka tambayar da baka da wani yare da zaka yi amsa irin wannan tambayoyin. Za su yi maka tambayar da farko daban-daban, mala'ikun da tsawa a hankali, sai sun gama tambayoyin kuma sai a zo a zubo ma tambayoyin a tare, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tare za a zubo tambayoyin, waye ubangijinka, waye annabinka, a tare, yadda za a firgita ka ka rude. Bayan an gauma tambayoyin, tun da kai shiƙi ne wanda baka da rabo a wurin Allah, manzon Allah ce tun daga kabarinka za a buɗe wata ƙofa sai ta dangana har wutar jahannama. Wannan ƙofar za ta rinka buso ma azabar da take cikin kabari, azabar da take wutar jahannama. Za a buɗe ƙofa tun daga nan za ka rinka shawo azabar. Wai wannan rayuwa kake a nan kafin a je zuwa ga kiyama inda za a kai ka zuwa wutar. Kafin a tashin kiyama za a buɗe wata ƙofa daga cikin kabarinka jama'a, ta rinka buso ma balbalin bala'in zafi. La ilaha illa. Akwai tashin hankali babba fa. Sai wanda ya mutu ne zai bada wannan labarin. Don kuma ba a dawowa. Da sai a zo a gaya mutane, jama'a ni dan wuta ne, na aikata kaza, na aikata kaza, ana azabtar da ni, kar kai irin aikin da na yi. To ba a dawowa, ban ka zo ka bada wannan labarin. Allah ka mana tsari. Haka wanda Allah ya sa ya mutuwa ta masu imani, ta muminai. Ai da mun Qur'ani ya ba mu labari cewar in aka ɗauki ran ma ga inda ake tafiya da ita. Ya ayyatuhan nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Allahu akbar. Allah ka sa muna daga cikin irin waɗannan. Ya ke wannan rai wadda take amintacciya, wadda take nutsutsiya, wadda take cikin kwanciyar hankali, ki tafi zuwa ga ubangijinki radiyatan mardiyya, kina yardajjiya kuma a bar yarda zuwa ga ubangijinki. Mala'iku in aka ɗauko ran ana tafiya daga inda suke za su rinka jin wani ƙanshi na wannan ran, za su rinka tafiya, kai wannan wane ne, wannan wace ce mai daraja da kima a gurin Allah haka da za a wuce da ranta. Lokacin da mala'ikun ɗauko ran suka taho, wannan mala'ikun suka ji ƙanshi sai su rinka miki addu'a, suna kai wannan bawa ya more, suna tasbihi, suna Allah ka gafarta masa, Allah sadar da shi da rahama. Mala'iku jama'a za su rinka wannan addu'a. In aka je wajen wannan mala'ikun za a wuce su ma su ji ƙanshin ransu tashi su yi maka addu'a. Su ma haka za a je ya ajiye wannan ran a wurinta da ake ajiye rai, har sai lokacin da aka gama wanke-wanke da 'yan menene da 'yan koke-koke aka kawo ka kabarinka. Wannan mala'ikun masu tambayoyin nan sai su zo, ana man rabbuk, wane ne ubangijinka? Kana ubangiji na shine Allah wanda ya halicce ni kuma ya rene ni da ni'imominsa. Me za ka ce game da wannan mutumin? Watan ba a baka sata amsa fa. Wai a ce maka me za ka ce game da annabi? A cewa za a yi me za ka ce game da wannan mutumin? Wata ruwayar aka ce sai ka ce wani mutum, sai a ce ba a sanin maka ba. Ba ma sata amsa, sai ka ce to annabi wanda Allah ya turo zuwa garin, sai ka bada kyakkyawar amsa. Menene addinin ka? Diniyal Islam. Addini na shine addinin musulunci. La ilaha illallah. Lalle ko shakka babu, ko shakka babu, kowa ya ji tsoron Allah. Idan sun gama wannan tambayoyin, su ma za su zubo tambayoyin nan a rubdugu a tare.
Yadda za ka firgice ka rikici, amma cikin izza da iko na Allah subhanahu wa ta'ala za ka ba da wannan amsar daidai. Bayan ka gama sun kauma tambayoyi, su ma lokacin da suka dawo da ranka an ce kana jin tafiyar masu wanda suka kawo ka. Mamaci bayan ya ga alatu da aka shirya a kabarinsa nashi, shi ma sai a buɗe wata ƙofa tun daga cikin kabarinsa. Manzon Allah su sai ke cewa sai ta jingina har aljanna. Wannan ƙofar za ta rinka kaɗo masa ƙanshi da daɗi da ni'ima da take cikin aljanna. Daɗi ya maka daɗi ka ce ya Rab, ya Ubangiji na, mayar da ni duniya in ba dangina da ƴan uwana labari cewa ni ɗan aljanna ne. Shi ba inda za ka je, zauna ana a lallashi ran. Allahu akbar. Wancan ran yana shan azaba daga wutar jahannama a cikin kabarinsa, wancan ran yana shan ni'ima a cikin kabarinsa daga cikin aljanna. Ba don komai ba sai don aikin da ya aikata kyawawa. Akwai wata halitta da Allah zai turo zuwa cikin kabarinka. Wannan halitta in ta shigo zuwa cikin kabarinka, sai ka tambaya ka ce wace ce ke? Sai ce ana amalukus salih, ai ni aikin ka ce na ƙwarai da ka aikata. Ta dinga maka hira da kalamai ta dada. Akwai rayuwa a cikin kabari jama'a, rayuwa bayan mutuwa kenan. Ita ce wannan rayuwa ta barzakhiyya. Ubangiji subhanahu wataala ka azurta mu da irin waɗannan ni'imomi. Rai ƙwara ɗaya ne tal, gangar jiki girma gare ta, shi ran ƙanƙani ne, shi ƙanƙani ne. Kuma Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san inda ya ajiye shi a cikin gangar jikinka. Kuma baka da wani lungu ko saƙo da zaka yi zuwa ka ɓuya in mutuwa ta zo wadda za ta ganka ba. Da kuɗi da mulki yana hana mutum ya mutu, da sarakunanmu da shugabanninmu da gwamnati bai kamata su mutu ba, don su ba san wahala ba a wannan gidan duniya ɗin. Za ka iya ganin sarki yana da motar miliyan 300, mota ta miliyan 300. Motar nan za a hauta ne wani lokacin a wata ma ba zai fi a hauta sau ɗaya ba. Ga talakawa suna neman garin kwaki su ci babu ci. Keke kawai wanda ake hawa irin na sarki da shi, keken na sarki wanda suke na silba ɗin nan, wanda za ga mai rumfan nan, inda za a gaya ma kuɗaɗen shi za ka yi mamaki. Amma duka a bar kuɗaɗen, duka a bar gidajen, duka a bar jifa-jifan, sai ka ga an yi ƙatoton rami an cusa mutum a ciki. Jama'a kun gane? A daidai lokacin da ake buɗe kabarin ana sa shi a ciki, a daidai lokacin daga cikin masu shi akwai wanda shi ya kosa a gama rufe shi, shi a zuwa na ɗashi a matsayin sarki. Wannan shine babban batan basira ke. Wallahi inda na gode wa Allah, mu a rayuwar musulmi da mamaci talaka da mamaci mai kuɗi duk guri ɗaya ake kai mu. Har gwanda su wanda da suke aljihun baya ma, su in kana da kuɗi a saka a galleliyar akwati, wannan a sa shi a lokal ɗin akwati ko shi ma kuma wannan galleliyar akwati ba abin da za ta ƙara masa, ba abin da za ta ƙara masa. Wannan tsohuwar akwati ba abin da za ta rage shi. Jama'a ku duba ku ga ana ɗaukar sarki ana sa shi a cikin kabari da farin kyalli. Kabarin ba a sa mai tayas ba, kabarin ba a sa masa AC ba, kabarin kabilisa bai kai darajar ai masa ba. Iyakacin an yi babban gata ne a sai an yi lahadu, shi kana ɗauka su saka sai a mai da bulillika sai a liƙe. Ina sarauta, ina jifa-jifai, ina dawaki, ina 'yan fada, ina masu gyara riga, ina masu fifita suke, ina su jakadiya, ina su kwarkwara, ina matan sarki, ina yarimomi suke, ina gimbiyoyi, duk ba wanda zai matso ka wallahi, ba wanda zai matso ka. Da za a ce bai gimbiya wance ko yarimawa ne ko jakadiya wance ko kwarkwara wance ko sarkin fada wani, da Allah zo ka taya shi kwana na minti ɗaya na kwana ɗaya kai ko ni, ba wanda zai shiga cikin wannan kabarin. Macen ana ci ana takawa ka lafiya dan sarki. Menene mutum ɗaya tamkar da dubu, inda za a tunkaro ka za su kama su rungume, inda mutuwa za su kama su rungume su hana ta. Amma yanzu ba wanda zai iya ni da kai a cikin kabari, daga kai sai halinka. Kuma shi wannan sarkin namu da ya rasu muna roƙon Allah ya ji shi. Yana daga cikin sarakunan da ba su da matsaloli da al'ummarsu gwargwado, kuma tsakani da Allah gwargwado an kyauta masa zato bayan mutuwarsa. Ka je ka ga ɗumbin jama'a kamar ƙudaje, ka ga mutane kamar mai kamar ƙudaje, mutane kamar mai kamar ƙudaje. Ɗuya ba ma a bambance tsakanin babba da wani wanda ke ba babba ba, haka za gana cunkoso kawai. Tsantsar jama'a ce ko ta ko ina. Ubangiji subhanahu wataala ya sadar da shi da rahama.
Ubangiji subhanahu wataala kurakuran shi Allah ya gafarta masa. Mu kuma talakawa da ya jagorance mu, muna yafe masa abin da ya mana gwargwado, muna roƙon Allah mu ma ya yafe mana namu haka. Na dai ko shakka babu muna da haƙƙi akan shi, kamar yadda shi ma ko shakka babu yana da haƙƙi akan mu. To muna roƙon ƴan uwa musulmi da su tsoron Allah su yafe masa kuma su masa addu'a Allah ya ji kanshi. Wanda ya mutu ya tafi. Jama'a, ko kun gane me nake nufi? Ya tafi, kai ma kuma haka nan wata rana zaka tafi. To wannan rayuwar kenan ƴan uwa, rayuwar kenan, rayuwar kenan, rayuwar kenan, rayuwar kenan. Haka za a yi wayi gari mun zo daban-daban kuma za mu tafi daban-daban. Kuma dole ɗan adam ya yadda da farin ciki da baƙin ciki duka rigarsa ce. Wata rana zai yi baƙin ciki, wata rana zai yi farin ciki, duk jin daɗin shi sai an yi haka. Dole ka yadda da lafiya da cuta duka ita ma rigarka ce. Wata ran ka yi ciwo, wata rana ka warke. Dole ka yadda da cewar da rashi da babu duka rigarka ce. Wata rana ka iya rasa kuma wata rana ka iya samu. Dole ka yadda cewar wani ya fi ka, kuma dole ka yadda cewar ka fi wani. Dole ka yadda cewar daidai kake da wani. Dole ka yadda cewar wata rana sai an yi abin da zai bakanta maka rai. Dole ka yadda cewar wata rana sai wani ya gaya ma magana da baka yi tunanin zai iya gaya ma ita ba. Dole wata rana sai an rena ka a gurin da kuma ka wuce a rena ka din. Dole wata rana sai an gaya ma bakan magana a daidai lokacin da ka wuce a wannan gurin a faɗa ma bakar magana. Dole wata rana za a gaya ma kalma mai daɗi daga gurin kuma da baka yi tsammanin ta ba. Dole wata rana sai wani ya munana ma zato, kamar yadda dole wata rana kuma sai wani ya kyauta ma zato. To dan adam dole ka yarda da waɗannan ababen guda. Dole ka yarda cewar akwai samu, akwai rashi, akwai farin ciki, akwai bakin ciki jama'a, akwai damuwa, akwai kunci, akwai walwala, kuma akwai nishaɗi. Jama'a kun gane, akwai lafiya, akwai ciwo. Duka kuma wannan so ake zama rigar mumini. In bakin ciki ya same ka, daman ka yi imani da cewar balka wuce Allah ya jarabce ka ba. In farin ciki ya same ka, fa lillahi alhamdu. Kai koyi da sahabban wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban annabi in Allah ya datar da su suka aikata aiki na ƙwarai, su su ta godiya ga Allah, suna roƙon Allah ya amsa. Idan suka yi kuskure kuma sai su ta damuwa, suna roƙon Allah ya gafarta musu. Yan uwa musulmi, kuma ji tsoron Allah madaukakin sarki, a dan ƙara gyara zuciya, a ƙara gyara aiki gwargwado. A ƙara gyara aiki kuma aka gyara zuciya, in Allah da Allah zai bada mafita a lokacin da ya ga dama. A lokacin da ya me? A lokacin da ya ga dama. Rayuwar nan ba ta da garanti, ba ta da tabbas. Duk cikin mu nan ina ganin ba wanda ya kawo Sarkin Zazzau mutuwa a lokacin da ya mutu. Muna nan gidan rabon gadon wannan mamacin Alhaji Dan Birni mai rasuwa, aka kira waya aka ce mana ai Sarkin Zazzau ya rasu. Sarkin wa Zazzau? Sarkin Zazzau ya rasu. Sarkin Zazzau ya yi mai ya rasu. Ce subhanallahi. Sai babban magana kenan. Sati biyu ne. Sati biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya kenan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kanmu. Ke ma sarkin garin ku ya rasu? Yaushe? Sarkin garin ku ya rasu shi ma? Subhanallahi. Allah ka ji kanshi. Allah gafarta masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan tsohuwar gidan su wannan mata rasu. Tsohuwar gidan su wannan ta rasu. Ani ban ma san ta mutu wallahi.
16 yau.
Da rasuwa? Assalamu alaikum. Arniya ce. Ba laifi kuma arni na amana ya mutu, ba laifi a jajantawa waɗanda suke 'ya'yan shi ko abokan zaman shi. Jama'a kun gana? An jajanta ko? To. Assalamu alaikum. To a Hausa suna cewa Allah kada kawo ranar yabo ko? Jama'a a saurara. Sannan kuma a saurara jama'a daina da haka yan uwa, abu na ƙarshe, mako ɗaya ko biyu da ya wuce haka mun ƙaddamar da bayani dangane da abin da ya shafi neman taimako na siyan kyamara wadda tamu ta lalace. To Alhamdulillah, an ƙaddamar da neman taimakon da kuma neman taimakon ginin makaranta, wanda aka ce tun daga bulo 1 zuwa 2 kowa ya bada tashi gudunmawar. To daga wancan satin zuwa yau an samu haɗa kuɗi naira 183,000 da wasu 'yan canjika. To alhamdulillah, muka ce duka a haɗa su dangane da abin da ya shafi na kyamarar su kansu waɗancan da aka haɗa na bullukan, a tsakuri wani abu daga ciki a haɗa shi daga cikin na siyan kyamara. To a yanzu haka ana da kuɗi 180,000 da wani abu, wanda kyamarar kuma za ta doshi kamar naira 300,000 da wani abu. So da haka dai a yanzu kuɗin sun kusa kammala, ko kuma mu ce an samu kamar rabi. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa dukkan waɗanda suka ba da wannan gudunmawar da alkhairi. Waɗansu sun ba da sadakar ne da zummar Allah ya kai ladan zuwa ga kabarin iyayensu, waɗansu kuma sun yi sadakatar jariya ne wa kawunansu. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkan waɗanda suka bayar da wannan abu da tsarkakakkiyar niyya, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba su ladan da mu da su kuma ya sa mu yi tarayya a gurin lada. Kuma har yanzu neman taimakon ƙofa a buɗe take, ana nan ana ci gaba da neman shi, a ba da gudunmawar fi sabilillahi daga nan zuwa sati na sama in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, insha Allah a samu a haɗa kuɗin su cika, a samu a siyi wannan kyamarar da ikon Allah. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba da ikon taimakawa. Kuma duk wanda yake da ainihin niyyar ba da wannan gudunmawar sai ya ƙoƙari ya ba da ita zuwa wa Amira ko kuma General Monitor wadda aka wakilta a nan makarantar cewar ta haɗa wannan kuɗi. Sannan kuma waɗanda suka bayar ta hannunmu za mu zo mu kawo muku mu gaya muku da ikon Allah. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ainihin ba mu ikon ci gaba da ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala kuma ya ba da ikon taimakawa. Muna sa ran insha Allahu daga nan zuwa sati na sama in Allah da za a siyo wannan kyamarar, Allah ka taimake mu. Sannan taimakon gudunmuwar makaranta a ci gaba da ba da shi daga nan har lokacin da za a gama wannan gini insha Allah. Allahumma izzil Islam wal muslimin. Ya assalamu alaikum. Ya Ubangiji, muna roƙonka masu ‘'ya'ya Allah ka shirya musu su, masu ‘'ya'ya shiryayyu Allah ka ƙara shiryar da su. Ya Ubangiji, wanda suke fama da matsalar mazaje Allah ka shirye mazajen, mazajen da suke fama da matsalar mataye Allah ka shirye matayen. Ya Ubangiji, muna roƙonka masu ciki Ubangiji ka raba su da su lafiya, ka ba su zuriya tayyiba, ka ba su masu jin kansu, wanda ba su da cikin kuma suna neman cikin Allah ka ba su. Ya Ubangiji, duk wasu bukatu da muke da su na alkhairi ka san su, kafi mu sanin su, Allah ka biya mana. Ya Ubangiji, wasu kuɗi suke nema Allah ka ba su, wasu lafiya Allah ka ba su, duk abin da muke nema na alkhairi Allah ka ba mu, duk abin da yake na sharri wanda ba zai zame mana alkhairi ba muna roƙon Allah madaukakin sarki ka canza mana shi zuwa alkhairi. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da ad-din. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma amin. Allahumma amin. Innal hamdalillah.